Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Fasaha na iya taimakawa wajen hana barkewar annobar duniya a nan gaba. Ana sa ran za a gudanar da wani babban gwajin a mataki na biyu nan gaba kaɗan. To, kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu daga cikin iyalan mutanen nan da suka mutu a hatsarin jirgin saman nan na Air India da ya auku a birnin Ahmedabad da ke yammacin Indiyan sun shaidawa BBC cewa kamfanin jirgin ya musu tayin diya ne idan har suka amince suka wato suka saryar da 'yancinsu na shigar da ƙara. Ana ci gaba da gudanar da bincike kan musabbabin faduwar jirgin, wanda ya hatsari jim kaɗan bayan tashinsa daga filin jirgin sama shekara guda da ta gabata, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 260. Yawan diyar da aka yi alkawarin bayarwa ga dangin mamatan ta bambanta matuka, domin yayin da aka yi wasu tayin wato 'yan dubban daloli, wasu kuwa an musu tayin har kusan dala 500,000. Kamfanin na Air India ya ce bai saba wata doka wajen tayin biyan diyar ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya wallafa wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga takwaransa na Rasha Vladimir Putin, inda ya gayyace shi zuwa ganawar ido da ido domin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashen biyu. Wasiƙar, wadda aka wallafa a shafukan sada zumunta na Mr. Zelensky, ta ce a daidai lokacin da hankalin Amurka ya karkata kan rikicin Iran, bai kamata a ce an jira wani lokaci da yaƙin Turai zai sake zama muhimmin abu ga Amurkar ba. Zelensky ya kuma ce 'yan Rasha sun fara gajiya da har-haren jiragen sama marasa matuƙa da Ukraine ke kaiwa da kuma matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin man fetur. Don haka a shirye suke su ga an samar da zaman lafiya.
The Kremlin responded saying Mr. Zelensky is welcome.
Wakilin BBC ya ce fadar mulki ta Kremlin ta Rasha ta yi martani da cewa ana maraba da Mr. Zelensky a birnin Moscow idan har da gaske yana son ya gana ne da shugaba Vladimir Putin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Donald Trump ya faɗa wani ɗan jarida cewa ya yi magana da ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila a ƙoƙarin ci gaba da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah ta yi watsi da shawarar kawo ƙarshen hare-haren da ɓangarorin biyu ke kaiwa juna. Shugaban na Amurka ya ba da shawarar shiga tsakani na iya taimakawa wajen tabbatar da ci gaba. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Bayan kwana ɗaya da sanar da shirin tsagaita buɗe wuta na baya-bayan nan a Lebanon, wanda ya buƙaci ƙungiyar Hezbollah ta dakatar da hare-haren da take kai wa Isra'ila. A yanzu ƙungiyar ta yi watsi da wannan kira da ta ce tamkar miƙa wuya ne. Jagoran ƙungiyar ta Hezbollah Na'im Qassem ya bayyana shirin a matsayin wanda ba zai tasiri ba, wanda kuma ya ce an tsara shi ne domin a wulaƙanta Lebanon, kuma mutane da dama a ƙasar na adawa da shirin. A ɗayan ɓangaren, shugaba Donald Trump ya faɗa wa 'yan jarida a ofishinsa da ke fadar White House cewa ya yi magana da shugabannin ƙungiyar ta Hezbollah, wadda ƙungiya ce da aka ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda a Amurka. Daga nan kuma ya yi magana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan halin da ake ciki. A ƙarshe, shugaba Trump ya yanke shawarar cewa ana samun ci gaba tsakanin Isra'ila da Lebanon, kuma Lebanon na buƙatar zaman lafiya saboda ta shafe tsawon shekaru ana kai mata hare-hare, kuma ya ikirarin cewa Hezbollah ba ta yi watsi da shawarwarin da Amurka ta gabatar na samar da zaman lafiya ba.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To, a Najeriya ko jam'iyyar APC mai mulki ta yi ƙarin haske kan tsaikon bayar da shaidar tsayawa takara ga waɗanda suka yi nasara a zaɓen fitar da gwani da ta gudanar a baya-bayan nan. Tsaikon dai ya jefa shakku da fargaba tsakanin wasu masu neman takara, inda wasu suka fara zargin watakila jam'iyyar na ƙoƙarin sauya su ne, duk kuwa da cewa sun yi nasara a zaɓen fitar da gwani. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar ta APC, ya kuma yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Gaskiyar magana ita ce babu wanda aka baiwa takardar shaidar zama ɗan takara kawo yanzu. Amma dai an yi nisa a aikin a shirya takardun a bada wannan shaida. Amma babu wani mutum guda da aka baiwa. Saboda kafin a bada wannan takarda, tilas sai an tabbatar an kammala dukkan sauraron ƙorafe-ƙorafe na waɗanda suka shiga takarar.
An yi ji ta bakin kowa. Idan akwai wanda ke da korafi game da yadda aka yi abin, ya gabatar da korafinsa gaban kwamitin korafin nan. Wannan kwamiti ya duba, ya tabbatar da abubuwan da aka yi sun zo daidai. Sannan wanda aka samu cewa sun ci wannan zaɓe bisa cancanta, za a ba su takardar shaidar su ne 'yan takara.
To amma hakan ya nuna kamar za a sauya wasu kenan.
Eto, ba abin mamaki ba ne idan aka samu inda aka aikata ba daidai ba, ko kuma zargin da aka yi suka tabbata. To adalci na buƙatar cewa wanda aka yi masa ba daidai ba kuma aka samu shaidar an yi ba daidai ba, a gyara. Don aka gyara, kaga wanda ya ci bisa cancanta, ba wai soyayya ba, shi za a baiwa a takarda. To a irin waɗannan, watakila wanda da ake zaton shi ne, to sai zama to ba shi ba ne. Amma zuwa wannan lokaci babu mutum guda da aka ce gashi an bashi.
To amma a yi a wasu wuraren kamar an tsaye da 'yan takara ne ta hanyar maslaha, su me ya kawo tsaikon ba su shaida su?
Yawwa, to inda aka riga aka yi maslaha, to kaga wannan an riga an daidaita, an sani. Yanzu wannan aikin takardun ake yi, ana so a yi su ne gaba ɗaya, ba wai a ce yau an baiwa waɗanda aka yi maslaha takardu ba, waɗanda kuma aka yi zaɓe sai gobe ko jibi. Lokaci guda duk za a ba su, kuma da ƙarfin Allah nan ba daɗewa ba za a yi wannan.
To amma ba ka ganin wannan wata ƙofa ce ta haifar da kila rikici a jam'iyyar ta APC?
A'a, ƙoƙari ne na ganin cewa an tsaftace komai, an yi shi a tsarance, an yi shi a bisa doron doka, ta yadda ba za a samu matsala ba bayan an yi. Kada a ce yau an ba da takarda, gobe kuma an yi wa takardar kiranye, an ce a dawo, a'a, an samu matsala, ba wannan wanda aka baiwa shi ya cancanta ba. To domin gudun irin waɗannan matsalolin, shi yasa ake so a yi abin bai ɗaya.
To idan aka samu matsala fa, wane mataki jam'iyyar APC za ta ɗauka?
A dama duk wani ɗan jam'iyya, ba ma kawai ɗan takara ba, ana gaya masa ya yi biyayya ga dokokin jam'iyya. Cikin dokokin jam'iyya kuma akwai cewa lalle lalle a yi amfani da dama da ake da ita na tsarin warware matsaloli ta hanyar bin dokokin da jam'iyya ta shimfiɗa ko ta tsara na warware rigingimu. Idan waɗannan hanyoyin ba su samu biyan buƙata ba, to ana iya zuwa kotu. Amma in mutum ya tsallake ba tare da ya bi hanyoyin cikin gida ba ya tafi kotu, to jam'iyya za ta iya hukunta shi.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC. To gwamnatin Najeriya ta ce ta gano wani cikas a kokarinta na cimma ɗaya daga cikin manyan manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu na wadata 'yan ƙasar da muhalli, musamman ma a manyan biranen ƙasar. An kiyasta cewa Najeriya na fuskantar gibin gidaje sama da miliyan 14, kuma sama da mutum miliyan 100 ne ke buƙatar muhalli a ƙasar. A hirarsa da BBC, sabon ministan gidaje da raya birane na ƙasar, Injiniya Muttaka Badarma, ya ce a wani rangadi da ya gudanar ya gano cewa ba a kammala ko da rabin gidaje 1,000 da gwamnatin Tinubun ta yi alkawarin kammalawa a wannan shekarar ba. Ga ƙarin bayanin da yawa Rabi'atu Kabir Runka.
Lokacin da zuwa ministry, sai na yi ƙoƙarin in san shin menene yake zaune a cikin ministry ɗin, ya ministry take, ya take aiki, da mi da menene ya kamata a sani wanda yake ya zama dole a san shi. Bayan sati 2 sai na fara zuwa duba ayyukan da aka ce akwai su. To gaskiya tsakanin da Allah, zan iya cewa kila an tauye hannu ko an yi raunin yi da wasu ayyuka da yawa. Alal misali, cikin abin da aka bani, an sanar da ni cewa kusan akwai gidaje 15,000 waɗanda cikin wannan shekara za mu gama su. To unfortunately, cikin brief an ce an gama ayyukan gidaje na Katsina, amma da na je sai na iske akwai gidajen da suke kusan rabi aka gama, ba a gama rabi ba. Haka na je Kano, na duba Kano inda ake yin gidaje 500, su ma ba a kammala su ba duka. Na je Yobe, su su ma gaba ɗayansu ba ma wanda aka ce an kammala ko da ɗaya ne.
Hakan yana nufin kenan ana samun karuwar giɓin gidaje a Najeriya?
Kwarai da gaske, ai akwai gibi da yawa wanda muka lura da shi a Najeriya. Saboda shekara da shekaru mutane suna son gidajen kwana, suna son muhalli, ba su samu ba a Najeriya. Alal misali, a wasu za a ga sun bar statistics sun ce gidaje deficit ɗin da ke akwai a Najeriya, gidaje sun kai miliyan 28. Mutanen da ake so suke so su samu gida wanda ba su da gida, sai ka ji an ce sun kai miliyan 130 ko 120. Mun tsaya mun ɗauko wani aiki da ita wannan ministry ta taɓa yi a can baya, muka tace, muka tantance abubuwan wanda shi ma za mu present shi to the public.
A naku lissafin alƙalin ku, kamar mutane gidaje nawa ne ake buƙata a Najeriya?
Akwai gidaje miliyan 14,900 waɗanda su ne duk mutanen Najeriya ke so su samu a Najeriya, wanda zai accommodating kusan kowa wanda bai ɗan Najeriya ne ya zama yana da gida. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu iya kai yin mu cikin wannan shekarai mai bridging some of the housing deficit.
Waɗannan alƙalman ta yaya kuka tattara su?
Abubuwa da yawa, watan an yi amfani da indicators, abubuwan da suke nuna mutane na buƙatar gidaje. In kika ɗauki 14.9 million housing deficit, kika ɗauki misali a ce kowane gida ba kawai mutum huɗu ke akwai, misali mutum uwa, uba, yaya guda biyu misali. So in kika sau miliyan 14,900, za ki ga cewar mutane za a accommodating a wannan wurin suna da yawa, sun kama wajen kusan mutum miliyan 80 wanda Najeriya ke iya accommodating. Amma it's not possible yanzu a ce Najeriya ko cikin shekara 1 ko shekara 4 ko shekara 10 sun na iya providing wannan housing deficit din. So approximately, misali ni my estimate, na ga kamar cikin shekara 15 muna iya bridging wannan gap din.
Kowane ɗan ƙasar zai